Hukumomin tsaro da kuma al'umma sukan kira ga ƙungiyoyin sa kai da suke tallafawa jami'an tsaro 'yan sanda gurin gudanar da ayyukansu akan cewan kar su wuce gona da iri a yayin da suka kama mai laifi ko kuma suke zargin mutum ya saba doka. To akan samu akasin haka, kamar yadda direbobin masu keke napep da suke zaune a bakin ruwa suka zargi wani jami'in tsaro da yake taimakawa jami'an tsaron 'yan sanda da ma wani rauni na haɗa haɗari. To ko da muka isa ne wannan bakin ruwan, mun ga wannan direban keke napep ɗin a kwance warwas. Duk ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin wannan direban ya fa kasa cewa ƙala saboda iri hali da yake ciki. Mun ji ta bakin wasu daga cikin ganau, sun bayyana mana abin da ya faru a gabansu da kuma kira da suka yi.
Sunana Muhammadu Aminu. Wannan yaro Sani yana abin da bai kamata ba. A mazaunin shi na koma waye shi. Ya yi wannan abin ya kai sau uku a gabana kenan. Ya za a ce ta kan ₦20 ka biyo mutum ka makale mai mashin har ya kasancewa ya faɗi ya ji rauni har ya ma yana neman ya karya kafa. To gaskiya kamata gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki a kai. Ta aka da mai ya kamata yaran da suke aiki irin wannan informer, ya kamata a ce iyayen su dinga nuna musu yadda aiki yake. Ba haka kawai yaro zai je aiki karan tsaye ba haka kawai.
Kullum sai Daga sunana Mubarak, wannan abin da ake a bakin ya kamata a rage shi.
Me amfanin wannan?
A rage shi ai yawa. Kaga su 'yan sanda da suke gurin, har ga Allah ba sa cin kashin da su waɗanda ba 'yan sanda ba suke yi. Kuma yanzu kaga mu a wurin nan muke. Wallahi tallahi 'yan sanda za su iya zaman su, yaran su abin da suke so. Informer ya zo ya ce wai ya fi ɗan sanda ƙarfi a guri. Sai ka zuwa ka gama ɗan sanda cewa ga abin da informer ya ma fa. Maimakon ɗan sandan ya ƙoƙari ya zo ya gyara, a sai ya bar informer ya wulaƙanta ka.
Kiran da za mu yi tsakani da Allah, 'yan sanda su fito su yi aikin su tsakani da gaskiya. Bai kamata suna mana irin wannan abun ba, mu da su duk ɗaya ne. Direbobi nasu ne, su ma namu ne. Muna duba musu, muna duba musu. Amma ga waɗanda ba su da sana'a suna aikin su a can, su je daji mana su kama na daji. Su je daji, ga gurin aiki can, mutane na fitowa da bindigu suna kashe mana al'umma. Amma mu da muke nema mu za a zo a takura mawa. To gaskiya gaskiya kwamishina da IG su fito su miƙe tsaye, har da gwamna ma, don gwamna shi ya sa su. In bai sa su ba, ba za su zo su yi.
Shi ma ɗaya daga cikin shugabannin masu keke napep ɗin na nan bakin ruwa ya bayyana bafa irin ƙoƙari da ya yi na artabu da wannan al'umma kar a ɗauki doka a hannu, a bari a miƙa ma hukuman. Ga ma yanda ya mana bayani.
Na farko shi ɗan sanda inda yake mana sanda, ɗan sanda tsaro ya aje shi, kuma muna fama da biyo fatan alkhairi. DPO Rigasa yana mana abin da ya kamata na adalci. To lallai na tsinci kaina rana a wani hali, dan ni ba zan iya cewa wannan yaro dan sanda ne ba dan sanda ba ne. Allah da ya kiyaye ni lokacin ni ma ta kaina nake na tadda an kama jikin mutane sun yo ca a san bakin ruwa guri ne mugun guri, ko ya bai da gano an tara mutane. Ina ba za ka ce ga cin ciyama ana faɗa a bakin ruwa, na duba a guje yarda da mutane in ba da sanayya ni kaina da na gane ban da wayo a wannan lokacin. Wannan abin da na tara shi dan sanda ana riƙe wannan sanda ya sa rigar sanyi, ana ce mai wai Sani Sajan. To ina so in tabbatar muku shi wannan sajan da labari ya zo min shi ba dan sanda ba ne, kuma shi ba constabulary ba ne, ina dan taimaka mai sanda ne dan wani aiki. To lallai ina kira da commissioner of police, irin wannan ɓata garin lallai a ɗauki mataki a kansu, kamar shi DPO Rigasa bai san don yana shi kaɗan ba shi gari ma. Wani kira shi a na gabatar mai da abin da ya faru, ya ce lallai maza kuma a kama shi, lallai an danka mai shi, kuma yanzu aka yana hannun hukuma. Lallai ina kira da wannan babban murya, lallai mai girma ya duba abin nan, ya zo ya bincike shi zuwa ya suke aiki a wurin nan, ya bincika. Duk da yanzu dai mun ɗauki ana mun kai shi asibiti, mun ɗauki nauyin abin da ya kamata na asibiti, tunda na je lallai na bincika mun shi ba ɗan sanda ba ne.
Sai dai mun samu mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Muhammad Jalinge, ya bayyana mana da cewa fa shi wannan wanda ake zargin sa sun fa kama shi kuma suna nan suna bincike.
Shi ma wannan al'amari muna gudanar da bincike a kai. Ba jami'in sa kai ba, kowaye ne, duk wanda ya aikata laifi ko kuma ya janyo wani ya hatsari akan abin hawa, ba za mu ƙyale shi ba, za mu kama shi kuma za mu yi bincike a kansa. So wannan al'amari shi ma muna nan muna bincike a kai. In Allah ya yarda, duk yadda halin bincike ya kasance ya kaya, za mu sanar da ku kuma a sanar da al'umma gaba ɗaya. Yasa a kullum muke kira ga al'umma su dinga ba mu bayanan sirri. Idan wannan al'amari da an faɗe shi tuntuni ko kuma da an kawo mana shi a sirrance, an gaya mana ga abin da yake faruwa, da mun ɗauki mataki. Mu yanzu muke sanin wannan maganan, kuma in Allah ya yarda za mu ɗauki mataki a kansa ko shi waye ne.
To akan ce dai gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Da fatan je kungiyoyi na saki da suke tallafa jami'an tsaro za ci gaba da gudanar da ayyukansu ba tare da cin zarafin ɗan adam ba. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya